Gwamnatin Najeriya ta ce a sabuwar shekara mai kamawa 'yan ƙasar za su cika shekarun balaga, don haka ne gwamnatin ke shirin cire musu tallafin man fetur domin ba su daman dogaro da kansu. Sai dai da yawan 'ya'yan Najeriyan sun gaya wa Hausa Guy cewa matakin tamkar turin kuje ku mutu uwar tasu take musu a gangaren mutuwa. Katin waya ta yi bikin sake buɗe ofishin jakadanci a ƙananan hukumomin jihar Zamfara. Bikin dai ya biyo bayan samun 'yanci da gwamna Matawalle baiwa 'yan jihar. Tuni dai mata a jihar suka fara tururuwan neman maza da samari su nema musu bizar tafiya intanet. Ana kuma ci gaba da zargin gwamnati da bari 'yan sunkume na samun biza a ofishin jakadancin kati a Najeriya. Ƙosai da biredi sun yi bikin murnar cika shekaru 100 da ƙulla alaƙan kud da kud da 'yan arewacin Najeriya. Ƙosai da biredin da aka fi sani da Local Burger sun bayyana cewa daɗaɗɗiyar alaƙar su da fulawa da wake ta fara taɓarɓarewa a yankin. Sun kuma buƙaci masu ruwa da tsaki da shiga tsakani a yankin na arewacin Najeriya. A lokacin da ake sasanta tsakaninsu, ni ma da jami'an na ɓoye bari mu sasanta tsakanin cikinmu da wannan, ko kuma mu haɗu a gobe.